To shi ba Abba Kabir Yusuf ba iya titi ya tsaya ba, ka duba ka gani, wannan rawul ne na Baban Gwari. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce saboda cunkoson da ake yi da yamma idan an taso daga kasuwa, a rage masa girma, a ƙara wa titin faɗi, kuma sannan a mai design mai kyau, a mai decoration mai kyau, a haɗa shi ya haɗa, a ƙera shi ya ƙeru irin yadda aka yi a ƙofar gidan gwamnati. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya lashi takobin gyaran duk wani titi a jihar Kano da duk wani roundabout da yake jihar Kano. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba wasa ya zo yi ba. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba cin kuɗin mutane zo yi ba. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba labari ya zo bayarwa ba. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf aiki ya zo. Me ka zo? Aiki. Ina za ka je? Aiki. Me kake yi? Aiki. Daga ina kake? Aiki. Me kake buri? Aiki. Waye abokin tafiyar ka? Wanda yake aiki, ya iya aiki, ya san aiki, shine abokin tafiyar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da haka wannan gwamnati ba ta ragwaye ba ce. In ka san rago ne kai, da Allah ka koma gefe, ba da kai muke zance ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf, billahi la ilaha illa huwa, a Kano dai, a Kano kai gaba ɗaya Najeriya ba wani gwamna kamar ka. Kai duk faɗin Afirka in dai sunan ka gwamna, to yaron Abba Kabir Yusuf ne kai, in dai fagen aiki ne.